القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan 4 miladiya 2021. Yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsiri na Suratul Baqara, wanda yake ajiya mun yi tafsiri akan ayar da Allah ta'ala yake cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billahi bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Muka yi bayanin abin da ayan ta kunsa da kuma fi'in da yake cikin aya din. Muka yi bayanin wannan siffa ce ta farko daga cikin siffofin munafikai, suna bayyanar da imani, suna ɓoye kuma kafirci, suna bayyanar da ainihin kirkintaka, suna ɓoye ainihin sharri a cikin zukatansu. Wanda yake muka yi wannan bayani a karatunmu da ya gabata a jiya kenan. Yau kuma za mu tashi akan aya ta gaba da kuma siffa ta biyu ta su munafikai din, inda Allah ta'ala yake cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah ta'ala yana cewa su waɗannan munafikai yukhadi'una Allah, suna ainihin yaudaran Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Sai Allah ta'ala ya ce wama yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudaran kowa sai kawukansu, wama yash'urun, alhalin ba su sani ba. Har ila dai wannan sifa ta wannan aya din ko wannan bayanin aya nan tana komawa ne zuwa ga wayancan mutane. Wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Duka dai za mu dora akan wancan ne, ma'ana da yawa sukan ce sun imani da Allah, ma'ana suna bayyanar da musulunci, suna ɓoye kafirci. Wannan siffar ta farko kenan. Ta biyun nan kuma yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, shine sifar ta akan dai wancan din. Suna faɗin wannan kalma ta musulunci ta imani a bayyane a bakunansu, amma kuma ba haka ba ne abin da yake ƙunshi a cikin zuciyarsu. Allah ta'ala sai ƙaryata su. Sai nan kuma Allah ta'ala ce yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. To a nan wajen da ya kace yukhadi'una Allah, al-khida, ya khida yake? Malamai ce al-khida'u An samo shi ne daga lafazin da ake kira al-mukhda'u wa huwa al-fasad, shine barna. Akan wannan ne wani mawaƙi yake cewa abyadul lawn lazizu da'mihi tayyibur riqi izar riqu khada. Mana abyadul launi yana da ainihin farin launi, ya ce laziz da'mihi, ɗanɗanon shi kuma yana da zaƙi a baki. Ɗayyibur riq, sannan miyan shi yana da ainihin daɗin tsotsa. Ya ce izar ri'u khada, idan miyau ya gurɓace lallace, miyan shi mai kyau ne, abin sha'awa ne, abin so ne, abin sha. Khada ɗin nan shine alfasad, izar ri'u khada, mana idan miyau ɗin fasada ya lallace, shi ma'anan alkhida almukhda'u yana ɗaukan wannan. To akan wannan fasara ɗin na an alfasad da ma'anan alkhida almukhda, kamar da Allah ta'ala ya ce yukhadi'una Allah, akan wannan fassara ɗin ma'ana yufsiduna imanahum. Can da suka ce wa minan nas may yaqulu amanna billah, sai kuma Allah ya ce yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. To a wannan fasara ta anni al-khida bi ma'ana al-fasad shine yufsiduna imanahum, suna bata imaninsu a wajen Allah, wa amalahum, kuma suna bata ayyukansu a wajen Allah. Shine ce fi ma bainahum wa bainallahi birriya, da riya. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yara'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. In sun tashi za su yi sallah, suna tashi ne cikin kasala, yara'una an-nas, suna yin riya ga ainihin mutane, wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah, ba sa ikhlasi wajen ibada su wajen sallar su sai a lokaci kankani. Haka suke. Haka kenan sun ɓata wannan sallan tasu da wannan riya din a wannan fassara din. Musulmi malamai suka ce wannan fassara ta an alfasad a wannan aya din suka ce da'ifiya ce. Fassara ta biyu ta an alkhida ɗin nan bi ma'ana al-ikhfa, an ce fasara wancan ko nan kuma al-ikhfa shine boyewa. Wa minhu, a nan ne aka samu al-mukhda'ul bait. Mukhda'ul bait shine allazi yuhrazu fihi ash-shay, maɓoya ta ɗaki wanda ake ɓoye wasu abubuwa a cikin ɗaki ɗin, wurin da ake ɓoye wasu abubuwa a cikin ɗaki ɗin. Mun da ya tabbata a cikin hadisin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda Abu Dawuda da Ibn Majah da Ibn Khuzaimah, Imam Baihaqi suka ani fitar da shi, inda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa salatul mar'ati fi baitiha afdalu min salatiha fi hujratiha, wa salatuha fi hujratiha afdalu, wa salatuha fi mukhda'iha afdalu min salatiha fi hujratiha. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa salatul mar'ati fi baitiha, sallan mace a cikin ɗakinta, afdalu, ya fi daraja, min salatiha, daga sallanta, fi hujratiha, a falanta, wa salatuha fi mukhda'iha, sallanta a maɓoyanta can ƙurya, afdalu, shi yafi, min salatiha, daga sallanta, fi hujratiha, a falanta. Kaga mukhda'iha inna maɓoya can ƙurya ke za a kira shi haka. To nan da aka ce al-khida bi ma'ana al-ikhfa, ɓoyewa, in za mu fassara shi yukhadi'una Allah wallazina amanu, fassaran kenan yukhadi'una Allah ay ma'ana yazunnuna annahum yukhfuna halum an Allah, suna zaton cewa su ɗin nan za su ɓoye ainihin halin su ga ainihin Allah, za su ɓoye halin su ga ainihin Allah. To ma'anar shine yukhadi'una Allah yukhfuna halum ala Allah, suna ɓoye halin su daga ainihin Allah bi izhar islami, suna bayyanar da musuluncinsu a fili. Wannan bayanan nasu allazi ya'simuna bihi dima'ahum wa amwalahum, wanda suke tsara an jine na yinsu da kuma dukiyarsu da shi. Can da suka ce wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, wannan faɗin ma da suka faɗi cewa sun imani da Allah da ranar tashi alkiyama, wannan faɗin da suka yi shine suke ganin za su ɓoye wa Allah ta'ala halinsu, za su ɓoye wa ainihin mu'minai ainihin halinsu. Mana faɗin wannan da suka yi cikin zuciyarsu ba su suke nufi ba.
Sun faɗa da baki ne don kawai tsare jininsu da dukiyarsu. To wannan faɗan da suka yi, sai suke ganin za su ɓoye wa Allah. Allah ta'ala bai san abin da yake cikin zuciyarsu ba, shine yukhadi'una Allah. Ta wannan hanya sai suke ganin cewa za su ainihin ɓoye wa Allah ainihin halin nasu. Mai da Allah ta'ala yake faɗi a nan ke. Sai ce wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, ma'ana shi ma dai yakhda'una alladhina amanu, suna ainihin ɓoyewa ko suna yaudar wanda suka yi imani, bi ikhfa'i halihim, da ɓoye halinsu, shi ma dai bi izharil islam, da bayyana musu musulunci, wa ibdanul kufur, da kuma ɓoye ainihin kafirci. Sai mu ne su ɗauka lalle gaskiya ne, muminai ne na gaske, suna ganin haka ne. An binci wannan ko? Suna ganin haka ɗin, ma'ana za su ɓoye, za su ɓoye wa Allah kuma za su ɓoye wa muminai, haka suke gani su. Sun manta in sun ɓoye wa muminai ba za su gano ba, ba su ɓoye wa Allah ba, amma sai suka haɗa haguwa guda biyu. Shi na ƙarshen zamu zo cikin da Allah ta'ala zai magana akan su, wa iza qila mu aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha walakin la yash'urun. An ce su imani kamar yanda sahabbai suka imani, shine annas sahabbai kenan. Sai ce za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Ku yi imani, imani na gaskiya, zuciya da harshe da kuma aiki da shi. Ku imani irin wannan. Ce za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Sai Allah ta ce a'a, su ne dai wawaye amma ba su sani. Wanda suke ganin za su iya ɓoyewa Allah abin da yake cikin zuciyarsu, suke ganin haka ne. In sun ɓoyewa muminai ba su iya ɓoyewa ainihin Allah ba. Sai suke ganin haka ne. A wata ƙira'a kuma aka ce yukhadi'una Allah ko ma yukhadi'una wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ko wa ma yakhda'una wa ma yukhadi'una, duk biyan an karanta su hakan. Mara suka ce idan an karanta shi wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun, aka kawo shi da alif musharaka, suka ce kenan al-khida wa bain ithnain, ya auku tsakanin mutum biyu. Amma abin da ake magana nan fa huwa waqi'un minhum wa ilayhim, ya auku daga wajensu kuma sharrin shado ya kuma kansu. Daga wajensu ya auku kuma ya ƙara koma wajensu ɗin. Mana sun yaudari kawukansu, sannan ma kawukan sun yaudare su. Fuska biyu kenan suke da wannan. Idan kuma aka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ma'ana ta fuska ɗaya ne, ba su yaudari kowa ba su kawukansu, kawukansu suka yaudara. Su suke ganin cewa za su iya ɓoyewa Allah abin da yake cikin zuciyarsu, su bayyana mishi a baki, amma kuma a zuciyarsu ba haka ba ne, kuma Allah ta'ala ba zai gano ba. Su suke ganin haka ne. Shi ne kamar yadda Allah ta'ala yake cewa yawma yab'asuhumullahu jami'an fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kafirun humul kazibun. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ranan da Allah ta'ala zai tashe su, yawma yab'asuhumullahu jami'an, ran da dukkan Allah ta'ala zai tashe su, fa yahlifuna lahu, za su rantse wa Allah kama yahlifuna lakum, kamar da suke rantse muku. Wa yahsabuna, suna zaton annahum ala shay, suna kan wani abu na addini. Sai Allah ta ce ala innahum humul kadhibuna, lalle makareta ne su, ba gaskiya suke faɗi. Anan ne za su gano cewa sun yaudari kawukansu, sun ɗauka yadda suke rantsewa ani mumini a nan duniya su suna kan addini na gaskiya irin nasu, yadda suka yi imani da gaibu, suka tsaye da sallah, suka ciyar da abin da ya kama da wannan, sun ce su haka suke. To sun ɗauka yadda suka gaya wa mummune haka ɗin, don ba san abin da ke zahiri mummune su suna aiki da abin da yake zahiri ne, ba san abin da yake a ɓoye ba. Sun ɗauka haka za su wa Allah. To ran tashi alƙiyama, ran da Allah ta'ala zai tara su gabaki ɗayansu, Za su rantse wa Allah su suna kan addini na gaskiya, kamar da suke rantse muku. Suna zaton suna kan addini na gaskiya, suna kan wani abu. Sai Allah ta'ala ce a'a, maƙaryata ne su, ba gaskiya suke faɗi ba, addinin su ba daidai suke ba, duka asirinsu zai tuni. Ba abin da za su yi akan hakan. To nan kuma malamai sai suke cewa duk mutumin da yake mayaudari ne shi, yana ɓoye abin da yake cikin zuciyar shi, yana bayyanar da abin da yake na alkhairi a gaba a wajen mutane, to a hankali a hankali zai bayyana wa mutane, mutane za su gane shi. A hankali a hankali mutane za su gane shi. Dan Allah ta ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Za mu bayani yanda sakamakon yaudar ta za ta dawo kawukansu duniya da lahira duka ake. Mun dan fara faɗi kaɗan wancan magana na lahira. Duk mutumin da yake alaƙar abin da yake faɗi a baki ba shi ba ne yake cikin zuciyar shi, to Allah ta'ala da sannu zai bayyana wa mutane abin da yake cikin zuciyar tashi, ko kuma ya bayyana wa mutane abin da yake faɗi ba shi ba ne yake cikin zuciyar shi. Allah zai bayyana da hakan, da sannu za a gano shi. In dai har ya zanto waɗanda suke tare da shi ɗin sun sakankance abin da suke gani yake faɗi kamar gaskiya da gaske, suna abin da zahiri ne, sun ɗauke shi haka yake. Allah ta'ala ya san abin da yake cikin zuciyarsu. Allah ta'ala ba zai basu hakan nan ba, su bi shi akan wani abin da yake faɗi. Sai Allah ta'ala ban da abin a fili ko ya sani. Sai ya zo da wannan, sai ce illa anfusahum, ba sa yaudaran kowa sai kawo kan, sai cewa ma yash'uruna, ba san da haka nan ba. Allah ta'ala ya ce lalle waɗannan munafikai din waɗanda abin yaudara ne ga kawukansu ga haƙiƙa da irin ayyukan da suke aikatawa, suna zaton cewa wannan abin da suke yi na yaudara da suke nuna cewa kamar suna ɓoyewa Allah, suna ɓoyewa muminai, Allah ta'ala ba zai bayyanar da shi ga mumine ba, kuma Allah ta'ala ba zai tona asirinsu ranar tashi alkiyama ba. Ce tabbas Allah ta'ala zai bayyana da hakan. Allah ta'ala zai bayyana da wannan. Wanda Allah ta'ala ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Lalle munafiqai suna ainihin ɓoye wa Allah ta'ala halinsu, shi ma kuma Allah ta'ala na ɓoye musu abinda zai musu na sakamako. Kuma zai bayyana akan hakan. Malamai suka ce to ta wani hanya ne wannan khida tasu za ta ainihin bayyana? Dan Allah ta'ala ce ma yakhda'una illa anfusahum, ba sa yaudaran kowa sai kakon. To wani hanya za su gane cewa kansu ke yaudara? Kuma ta wani hanya ne Allah ta'ala zai bayyana wannan yaudara ta su inda munafikai da suke yi? Malamai suka ce akwai zantuka biyu na malamai. Na farko, Allah ta'ala zai tona asirinsu fi daril duniya, a nan gida na duniya. Halin farko shine al-istidraj wal imhal. Allah ta'ala zai musu talala, Allah ta'ala zai musu an jinkiri. Wannan jinkirin kuma allazi yaziduhum kadhiban, zai ƙara musu ainihin ƙarya, su ƙara yaudarar kawukansu ɗin, su ƙara nuna cewa kuma suna yaudarar mu'mini da kuma ainihin Allah. Allah ta'ala zai musu talala kuma zai jinkirta musu. Hanyar farko da za su fara ganewa shine za su samu zaman lafiya da kwanciya hankali tsakaninsu da musulmi. Da an ɗauke su ma musulmai ne su, za a gudanar musu da duk hukunce-hukunce musulunci a kansu. Don ana aiki da zahiri, sun ce sun imani da Allah, da su ake sallah, wani lokaci mara su ake zuwa jihadi. In an ce a kawo taimako suka ɗan ba da za su bada. To wannan Allah ta'ala sai musu jinkiri, bai tona asirinsu ba asalin farko tukun, har musulmi suka gudanar da hukunce-hukunce musulunci a kawukansu, na tsara an jina nayinsu da dukiyoyinsu.
An binci wannan ko? Haka za a musu farko kenan. A gana wannan shine istidraji, shine imhali, an jirkinta musu har suka ga duk wani hukuncin da aka dora musulmi mumin na hakika su ma dora musu. Dukiyarsu ba a taɓawa, jininsu ba a zubdawa, duk laifin da suka yi illa a tsawatar, ai nasiha, ai wa'azi, kamar da ake sauran mutane. Aga an musu wannan kin. To daga nan kuma Allah ta'ala sai ya dawo ya tsinkayar da ainihin manzan shi da muminai akan halinsu wanda suka ɓoye. Shine bi tla'i nabiyyi wal mu'minina ala ahwalihim allati asarruha. Allah ta'ala zai tsinkayar da ainihin manzan shi da muminai halinsu wanda suka ɓoye. Da sannu ana cikin tafiya ana ta haka ɗin, sai halinsu ya dinga bayyana. Haka zai zanto. A nan za su ganta sun yaudar kawukansu ne. Halin sai bayan daga ake. Sannan zance na biyu kuma suka ce yaudaran tasu za ta bayyana, za su gano ƙuruƙuru su da kansu a lahira. Za su gano haka nan. Wancan na duniya ɗin an musu talala bil istidraji wal imhal. Za musu talala, sannan za a jirkinta musu duk abin da ake wa su kafirai ne su, amma duk abin da ake wa kafirai ba za a musu ba. Amma kuma da sannu a hankali a hankali a hankali a hankali halin su Allah ta'ala zai bayyana wa manzan Allah kuma ya bayyana wa muminai abin da suka bayyana cikin zukatansu. Kuma ka ya bayyana, sai suka kunyata, aka gano inda suka dosa. Har sabai suke bukatan manzan Allah ya yaƙi su kakkashe su. Yace a'a, ina jin tsoron kar a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma kuma yana kashe mutanen shi. Mana mutanen waje kafirai ba za su gane waɗannan daidai suke da su ba, ba za su gane, za su ɗauka cewa kamar Muhammad ya zo yana kashe kuma mutanen shi bayan suna tare da shi, haka na ƙyale su. Amma kuma duk mumine sun gano halinsu, ba su iya raɓansu su sa musu wani mugun abu ko haɗa gaba tsakaninsu, sai ɗan abin da ba za a rasa ba, sai abin da Allah ta'ala ya ƙaddara na ɗan shigar da wasu abubuwa. Haka za a tadda su. To zance na biyu shine a gidan lahira. Shi kuma wannan inda za su gan cewa su sun yaudari kawukansu ne, shine bidar da hijabi bainahum wa bainal mu'minin. Za a buga musu shamaki tsakaninsu da mu'minai. Za su zanto cewa kenan sun gane cewa tsakaninsu da waɗannan mu'minai da Allah ta'ala ya be su, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, da sauran abin da ambata a baya, za su gane cewa su ɗin ba su imani irin imaninsu ba. Za ka sa a samu su anin shamaki, wata katanga tsakaninsu da su, su za su yi aljanna, su za su je wuta, ba za su gansu ba. Suna maganan cewa ɗaga murya, su ma fa sun imani, sun musulunta, sun tsaye da sallah, sun yi kaza. Shine Allah ta'ala yake cewa ilarji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma bayan ku je ku nemo haske yanda waɗannan suka nemo haske din. Fadri bainahum bisuwarin bihi babu, sai a buga musu wata irin katanga tsakaninsu, katanga da ƙofa.
وضرب بينهم بسور له باب.
Eh, lahu babun ko bisuwarin ko Bisurin lahu babun, bisurin lahu babun, bisurin lahu babun.
بسور له.
Fadri bainahum bisurin lahu babun. Allah za su buga musu wata irin katanga wacce take tana da ainihin ƙofa, ba za su iya shiga ba kuma ba su iya riskansu ba. An raba tsakani kenan. Nan suka gano cewa wannan abin da suke faɗi a nan duniya cewa sun yi imani irin imaninsu, za su gaba haka ba ne, za su gaba haka ba ne. A nan duniya an gano su, amma kuma duk da an riga an gano su, ta da sun gaba ɗauki matakin kashe su ba, kuma ɗauki matakin koransu a cikin masa ta manzan Allah ba, me kun suka sai su gyara ba. Sai kuma a lahira abin zai bi nisa ƙuru-ƙuru, suna buƙata a sasu a cikin aljanna su bi tawagar muminai, sai ka ce a'a, ba zai ba, ku koma can baya ku nemo haske yanda waɗannan su ma suka nemo haske. Za su da wannan duka ake.
A lahira kuma abu na biyu za su ƙara gane cewa lallai sun yaudar kawukansu shine bidillahi ahlul janna alaihim, za a nuna musu yan aljanna, ga yan aljanna nan. An binci wannan ko? Da idan suka ga yan aljanna din sai su kwaɗayi, za su samu hutu a wajensu. Sai da dama tun a nan duniya suna gaya musu, mu mu'minai ne irin ku, mun yadda da ku, mun imani irin imanin ku. To sun ɗauka yanda suka yi wacce yaudara a gidan duniya, a nan ma a ce ai muna tare da ku, naka abin da kuke ciki na ni'ima ku ba mu. Sun ga suna cikin ni'ima. An binci wannan, za su tambaye su, afidu alaina min alma aw mimma razaqahumullah aw mimma razaqakumullah. Afidu alaina min alma, ku gangaro mana, ku ɗebo mana, ku kawo mana an ruwa, ku san mana daga cikin ruwan da kuke sha, aw mimma razaqakumullah, ko kuma daga cikin abin da Allah ta'ala ya azurta ku na kayan aljanna. Sai su ɗan aljanna, su waɗannan muminai, sai su ce musu, inna Allah harramahuma alal kafirin, lalle Allah ya haramta wannan ruwan da kuma abin da ya azurta mu akan kafirai kuke. Naka asin ya riga bayyana daga ake hukumi kenan. Duk wanda yake mayaudari ya bayyanar da abin da yake ba shi yake cikin zuciyar shi ba, zai kunyata a duniya da lahira. A nan duniya za a mai talala, muka ce bil istidraj wal imhal, har duk wani hukunce hukunce na musulmi a dora akan shi. Duk wani alama ta kirkintaka a bashi, a amince mishi, duk abin da ya faɗa a ce an yadda. To da sannu in wannan yana gudana a hankali a hankali, in Allah ta'ala ya san wannan mutumin da yake sauraron ka da ikhlasi yake, gaskiya yake nema, da sannu zai bayyana gare shi abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Sai kuma ya zanto duk abin da zaka gaya mishi ba zai yadda ba, kuma sai ya auna, ba zai ɗauka ba, ya riga ya bayyana. Abin da yake faɗi a da ya yadda, yanzu ba zai yadda ba. Faɗan da yake haɗa tsakanin da mutane ba zai yi ba yanzu. Wancan ya gano, ma ya gano, duk sun gano duka ake. Duk sun gano wannan. Ai kun san lokacin da Khazraj da Aus suka ɗauko makami za su junansu, ziga na munafukai, da abin da aka wa Aisha radiyallahu anha na kasafin zina, duk munafukai ne wannan abu. To duk wannan abin sai da Allah ta'ala nuna manzo Allah kuma nuna mu ne a lokacin ba sa iyawa, ba sa iya yi. Sannan kuma a lahira za a buga musu katanga tsakaninsu da ainihin ne na hakika, ba su iya haɗuwa da junansu duka. Wa ilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma bayan ku, ku je ku nemo haske. Fadri bainahum bisurin ko bihi babun ke wanda yake akwai ƙofa tare da shi. Sai kuma wannan shi ma su nema ba su ruwa. Afidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah, ku san mana ruwa ko daga cikin abin da Allah ta'ala ya ku da shi. Sai su ce musu inna Allah harramahuma alal kafirin, Allah ta'ala ya haramta wa'annan abubuwa ga ainihin kafirai, ku koma can duka ake. To ta wannan hanya ne yaudar za ta dawo kawo kansu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, sai ce wa ma yash'urun, su alhalin ba su sani ba, ai mana ma ya'lamuna, ba su sani ba ke, ba san cewa annallaha lalle Allah yakshifu laka sirrahu, Allah ta'ala zai buɗe maka sirrinsu, wa mukhada'atuhum, da kuma yaudararsu. A inda suka ce amanna billahi wa bil yawmil akhir, ba san da haka ba, Allah zai bayyana maka su, zai buɗe wannan abu. Malamai suka ce ash-shu'ur akhassu min al-ilm, da shu'ur da ilmu abu ɗaya ne, sai dai shi shu'ur akhassu min al-ilm. Suna ta kullu shu'urin ilmun wa laysa kullu ilmin shu'urun. Suka ce ash-shu'ur huwa al-ilm bi umurin daqiqatin khafiyya, shine sanin wasu al'amura masu zurfi kuma boyayyu, shine shu'ur.
Sai yasa Allah ta ce wa ma yash'uruna, bai ce wa ma ya'lamuna ba. Za su iya sani kila kamar an gano su, amma haƙiƙanin abinda Allah ta'ala yake nufi ko ba su sani su. Shine ash'ur kenan, shine al-ilm bi umurin daqiqa khafiyya. Haka nan suke, hakan za su ɗauka. Kuma suka ce wannan abin haka yake har tashi alkiyama, ba ya tsaye a lokacin manzo ba ne sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake munafiki ne shi, mai faɗin abin bai cikin zuciyar shi, da sannu in mutumin da yake sauraron shi ma ba irin shi ba ne, gaskiya yake so zai bayyana gare shi a babin addini ko mu'amala ta yau da kullum, zai gano mutumin ga yadda mutumin nan yake. To wannan aya tana da fa'idoji kamar hakan nan. Na farko, munafikai suna da makirci. Aka ce munafikai su ahal makar ne wa khadi'ati, ma'abuta makirci da yaudara. Dan Allah ta'ala ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu. An banci wannan ko? Da makirci ya tsaya a kansu, da kuma yaudara ya tsaya a kansu. Nan da Allah ta'ala ya ce humul adu fagaru, su ne haƙiƙan maƙiya, ku yi taka tsantsan da su saboda yaudararsu da kuma ƙiyayye su da suke shi ga ainihin ne suna da wannan mana. Duk wanda yake haka yake, to ka yi taka tsantsan da ɗabi'ar mutum irin wannan. Babin addini ya nuna maka shi musulmi ne a fili, amma kuma a baya sai ya zo yana zagon ƙasa ga musulunci. Ya nuna maka yana kan sunna, amma kuma a baya ya koma yana ada da sunna, yana ɗake da 'yan bidi'a don cutar da sunna ɗin. Wannan abin takantsan ne shi. Ya nuna maka abin nan haka yake, wani kuma ba haka ba ne shi. Ya yi haka dai cutar da kai ko ya amfani da kai a cutar da wani. Ya ce wannan ka yi taka tsantsan da irin wannan, musamman ma a babin addini. Sannan kuma ayan dai haila tana mana bayani akan yin taka tsantsan daga munafiki. Ka ƙara ɗarɗar da shi a duk labarin da zai gaya maka, a duk abin da zai ainihin bayyana maka. Nan ta ba ita su yaya mutum zai gane wannan munafiki ne shi? Ya za gane mutum nan munafiki ne shi? To shine sai malamai suka ce yanda zaka gane cewa mutumin nan munafiki ne shi, suka ce bi annata tabba'a aqwalu wa af'alu, mi bibi zantukan shi da kuma ayyukan shi. Fa hal hiya mutabaqatun aw mutanaqida, tana daidai da abin da ya faɗi, mana in ya faɗi magana a aikace yana daidai aikin shi, koko suna tufka da warwara zantukan nashi, ya faɗa yau ya canja, ko abin da zai gaya wannan mutum akan wannan matsala ɗin shi kuma daban zai gaya wancan akan matsala ɗin, matsala ɗaya ce daban da zai gaya musu. Haka mutum akwai tanakudi. Suka ce dama duk wani nifaq al-i'tiqadi ya hada siffa nifaqul amali. Haka nan kina iza haddasa kaza ba, in ya gaya wannan magana akan matsalan nan kaza, kuma zai gaya wannan kaza, ko yau ya gaya maka kaza akan matsalan, gobe kuma sai ya canja, babu wani dalili. To idan mutum da yake siffanti da irin wannan siffa din, alama ne na munafunci wannan, sai ka yi taka tsantsan da shi. An fahimci wannan ko? Sai ka nisanta. To sannan kuma abu na gaba shine lalle mummunan makirci, abinda kake kulla mutum na makirci, suna cewa annal makara sayya la yahiqu illa bi ahli. Lalle mummunan makirci ba shi an dacewa sai ga ma'abocin shi. Kana kulla wancan makircin, makirci da kuma ya dawo kanka. Yukhadi'una Allahu alladhina amanu ma yakhda'una illa anfusahum. Haga ya dawo kansu misali kenan, suna yi amma shi gashi ya dawo kansu. Duk mutumin da yake haka yake yana makirci da munafunci, to wannan makirci da munafunci kanshi zai dawo wata rana. Za ga ya kulla, yana kulle kulle, yana abubuwa, Ya cewa shi ya samu nasara, ya samu rinjaye, sai kuma daga baya sannu a hankali sai dawo kan shi. Dan abin da ya kula na makirci sai gan shi ya dawo kan shi. Sannan kuma ila dai a cikin aya din tana tabbatar mana cewa lalle annal amala as-sayyi'a, lalle aiki mummuna, qad yu'mil basira, yana makantar da basirar mutum, yana makantarwa. Ba ta da fala yashurul insan li umurin zahira, sai ga dan adam mutum sai ka tadda shi bai san wasu al'amuran zahiri ba, da irin wannan makirci nashi, ga abin da yake na zahiri, ga abin da yake a fili, ya riga ya kulla, an kuma zai bayyana gare shi me wannan abin zai haifar mishi ba zai gani ba. Kuma a fili ko ya san wannan abin in ka yi shi ga abin zai haifar maka nan, amma shi ba zai gani ba. Haka nan zai koma. To wanda za ka tada haka aikin munafukai haka suke. Ga dai abin da ke a fili haka yake. Inda akwai hankali akwai tunani, yaushe za ka zo ka ce za ka ɓoye Allah abin da ke cikin zuciyarka bayan shi halice ka? Wanda ke a zahiri ko ya san ba mutum da sai ɓoye Allah abin da yake cikin zuciyar shi. To haka ma ka tadda mutumin da yake mai makirci, mai munafunci, zai faɗi abu, zai ƙulla abu a zahiri kowa zai san ga sakamakon shi nan, shi ba zai gano ba, shi ba zai gano ba. To wannan shine sifa ta biyu na ainihin munafikai, yaudara. Farko su bayyana maka saɓanin abin da yake cikin zuciyarsu domin su yaudare ka, su zalunce ka, su haɗa kai da wani a zalunce ka. Suna da wannan duka. To sai sifa ta gaba. Fi qulubihim.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah ta'ala dai ƙara siffanta su, su dai wa'ancan da suke cewa minan nasu mai ul amanna billahi din, fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wata irin cuta. Fazadahumullahu marada, Allah ta'ala sai ya ƙara musu cuta din. Walahum azabun alimun, suna da wata irin azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdhibun, dan abin da suka kasance suke yin ƙarya, ko bima kanu yukadhibuna, ko dan abin da suka suke ƙaryata Allah da manzon Allah. Kana sai ya ce fi qulubihim maradun. Masu suka ce asalul maradi huwa suqum, shine rashin lafiya, rashin daidaituwa na tsari, shine asalin shi kenan. Sai aka ɗauko shi ake amfani da shi fil ajsadi wal adiyan, a cikin jiki in yanayin shi bai daidaitu ba sai a kira shi ar-rajul al-marid. Haka ma idan addinin mutum bai daidaitu yadda ake tsaya ake so ya tsaya ba, ga tsarin addinin sai ya kauce hanya, sai shi ma a kira shi da wannan suna. Ai mana fi qulubihim maradun, mana fi qulubihim shakkun wa nifaqun wa riya'un. A cikin zukatansu akwai shakka cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa nifaqun, akwai munafunci. Ba sa nan, ba sa nan. Wa riya'un, sannan kuma duk abin da za su yi a cikin addinin musulunci din za su yi shi ne don riya, don jama'a su ga suna yi, don jininsu da dukiyarsu ya ainihin tsaro, za su koma haka ne. An fahimci wannan ko? Nan Allah ta'ala ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya. Nan ba ana maganin zuciyar ban ta samu matsala, rashin lafiya wanda ke ainihin hissi, a ce aje ai operation a cire abin da yake ci, wata sama ainihin infection, ba shi ake magana ba.
A rashin lafiya na abin da zuciyar ta kudirci na itiqad, shi Allah ta'ala yake magana anan. Rashin lafiyar da Allah ta'ala yake ambata anan shine kudirce kudircen zuciyarsu wanda muka ambata a baya, faɗin abin da yake ba shi ke cikin zuciyarsu ba. Suna ganin suna yaudarar Allah kuma suna yaudarar ainihin muminai, suna ganin hakan. Haka su waɗannan mutane suna cikin shakka cikin abin da manzo Allah ya zo da shi, suna cikin haira cikin abin da manzo Allah ya zo da shi, duk suna cikin wannan. Aka ce famahum bihi muqinuna iqani imani, ba su zanto suna da yaƙini na imani cikin abin da manzo Allah ya zo da shi ba. Walahum lahu munkiruna inkara ishraki, sannan kuma su ba su yi ainihin inkarin abin da manzan Allah ya zo da shi ba, inkari na ainihin shirka kai tsaye ba su yi hakan nan ba. Man da Allah ta'ala ya ambata musu muzabzabina baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula. Ba su yaƙini da abin da manzan Allah ya zo shi ba, irin yaƙini na imani na wa'ancan mu'minai din. Sannan ba su inkarin shi ba irin inkari ne wa Allah shirka, su bashi su kuma su Allah shirka, su butulce su kafirci kamar waɗancan kafiran da Allah ta'ala ambata a baya. Duk ba su yi hakan nan ba. Da haka suna da rauni su waɗannan mutane. Shine fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai rashin lafiya na rashin tabbas, akwai shakka, akwai rashin yaƙini. Abinda manzo Allah ya zo da shi ba su inkarin shi ba irin inkarin da waɗancan kafiran suka yi. Sannan kuma ba su sakankance da shi ba irin sakankancewan imanin da waɗancan mu ne suka yi da shi, ba su yi hakan nan. Wannan shine cutar da yake cikin zuciyarsu. Bayan gashi gaskiyan ta bayyana ga tana a fili, fa zadahumullahu marada, Allah ta'ala sai ya ƙara musu cuta akan wancan cutar tasu wanda suke da ita a baya. Allah ta'ala sai ya ƙara musu. Da can me yayi a cikin zuciyar tasu shine ashakku wan nifaqu war riya'u wal hayratu, suna da shi a wancan lokaci ko Allah din to sai ya ƙara musu. Da can suna da shi kafin a ƙara musu din, sai sun zaɓa kansu wannan ɗin, ga gaskiya ta bayyana, ba su iya kan gaskiyan yadda ya kamata ba, Allah ta'ala sai ya ƙara musu. To haka nan a babin zaman duniya, idan ka haɗa mutum da yake munafiki, makiri, mayaudari, kuma kai ma kana da wannan, kana da shi, suka da shi, to sai zanto kuma ka amince mishi, kuma dama sai kana da shi, kai ma sai kuka haɗu, ɗabi'a ta zo iri ɗaya misali kenan ake, kana ƙara mishi ma yana ƙara maka. Dama kai ba ka buƙaci, kai ma abin da yake cikin zuciyarka kenan suka dace tare, shi ke suka tafi tare daidai, haka za ku koma duka. Haka ma a babin addini, duk mutumin da yake a cikin zuciyar shi akwai shakka, a cikin zuciyar shi akwai shakka, to shi ma za ka tada shi duk wata aya ta Alƙur'ani mai girma da duk wani hadisi na manzo sallallahu za ka karanta mishi, ba zai ɗauka ba. Zai ƙara shiga cikin wannan shakkan, zai ƙara shiga cikin wannan hairan, zai ƙara shiga cikin wannan aiki nashi na riya ne shi. Haka nan zai koma. Wanda aka ce fazadahumullahu marada, Allah ta'ala sai ƙara musu wannan rashin lafiya tasu. Ya wannan ziyarar take? Ya Allah ta'ala zai ƙara musu? Amma suka ce wannan ziyadan za ta ainihin kasance ne bima hadasallahu min hududi wa fara'idi, da abin da Allah ta'ala kuma zai farar na dokokin shi da wasu abubuwa da Allah ta'ala kuma zai fardanta, wanda suke lam takun faradaha Allahu min qabl, wanda da can Allah ta'ala bai riga ya fardanta su ba. Nan ne magana lokacin da ake saukar da wahayi, Lokacin da aka saukar da wahayi, ai ba saukar da duk hukunce hukunce a lokaci guda ba. Wanda aka saukar din a kan shi ne suke shakka, a kan shi ne suka ga halin ɗimuwa, ba su samu yaƙini irin yaƙini na imani ba, kuma ba su inkarin shi ba. Kuma ga abin ya zo a fili a bayyane, sai su riga sun zaɓa kansu ɓata, sun zaɓa kansu wannan shakka ɗin da wannan haira ɗin da suka shiga cikinta, da wannan riya ɗin, da wannan ƙaryatawa ɗin. To Allah ta'ala sai ya ƙara musu, sai kuma Allah ta'ala sai ya ƙara kawo wasu dokoki, Allah ta'ala ya ƙara kawo wasu hukunce-hukunce, sai ga a nan wajen sun ƙara faɗawa a ciki. Kamar yadda kuma idan Allah ta'ala ya kawo sabbin dokoki da sabbin ainihin hukunce-hukunce, muminai su kuma suna ƙara imani, sai ya ƙara ainihin na imani da wannan abu, su kuma sai Allah ta'ala ya ƙara musu wannan cuta da take cikin zukatansu. Haka za su koma. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa iza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana. Duk lokacin da aka saukar da wata sura, sai so daga cikinsu sai a samu wanda yake cewa wane ne daga cikin ku wannan suran ko wannan ayan ko wannan hukuncin ko wannan doka za ta ƙara mashi imani. Fa amma alladhina amanu fazadatum imanan wa hum yastabshirun. Amma waɗanda suka yi ainihin imani, wannan dokokin da Allah ta'ala ya ƙara saukarwa kuma yanzu sai ya ƙara musu imani. Wani lokaci Allah ta'ala sai ya saukar da wani hukunci, sai kuma Allah ta'ala ya shafa hukunci, sai ya kawo wani sabo. Muminai sai su ƙara imani, su wa'ancan da ke fi qulubihim maradun nan sai kuma cutar su ta ƙara ƙaruwa. Shine ziyara ɗin kenan, sai ya ƙara ƙaruwa duka ake. Shine Allah ta ce wa amma allazina fi qulubihim maradun fazadatum rijsan ila rijsihim. Amma wanda ke a cikin zukatansu akwai cuta, sai wannan aya ko wannan sabon hukunci ko wannan sabon doka sai ya ƙara musu cuta zuwa ga an cutarsu. Sai ce wa matuhum kafirun, su mutu suna kafirai, har suka kuma daga ake. To wannan shine hanya da Allah ta'ala yake ƙara wa wa'ancan munafikai waɗanda suke cikin shakka, suke cikin tazabzu, la ilaha illa wa la ilaha illa, ga gaskiya ta bayyana ƙuruƙuru, sai Allah ta'ala sai ya ƙara musu ma cuta ɗin, sai ya ƙara musu nan cutan take cikin zuciyarsu, fi qulubihim maradun wa zadahumullahu marada. Dama can a zuciyarsu akwai wannan shakka ɗin, akwai wannan munafinci ɗin, akwai wannan tazabzubi ɗin, akwai wannan haira ɗin, akwai wannan riya ɗin, kuma gaskiyan ta bi daga ƙurƙurfi a fili take. Allah ta'ala sai ya ƙara musu ta wannan hanya ɗin. Ga hukunci da aka kawo, sai kuma a soki a kawo wani sabo. Mummuni sai su ƙara imani, su kuma su ƙara shiga cikin haira ɗin. Haka Allah ta'ala yake. Min da Allah ta'ala ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Lokacin suka ainihin karkace, Allah ta'ala sai ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdi zalimi. Lalle Allah ta'ala fasiki ne ko? Lalle Allah ta'ala baya shiryar da mutane suke ainihin fasikai. Sun riga sun tafi, sun zaba kansu wannan hanya din. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, sun karkace. Kake na shi kenan muna kan cewa bacewa dan adam sababinta daga wajen shi, sai in ya bi asbab na ani bacewa, sannan sai Allah ta'ala kuma sai ya agaza mishi, sai ya bace ne. Dama abin da ya zaba kan shi kenan shi ake. Ce lalle Allah ta'ala baya shiryatar da mutane waɗanda suke fasikai, suna nan aka hanyar su, suna ce aljaza min jisil amal. Lalle sakamako ana ba da shi ne gwargwadon aikin kowane irin mutum. Amince wannan ko? To tun ɗazu an namun cewa lokaci ya riga yayi, zan dakata nan insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah.